Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV, farko ga mahimman kanun su. A cikin labaran za ku ji cewa hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta ƙasa EFCC ta aikewa Bello Matawallen Zamfara wasiƙa kan zargin wawure naira biliyan 70. Gwamnan jihar Borno ya sanya doka ga ɗalibai mata na sakandare kan dole su sanya hijabi. Sanatan Borno ta Kudu Ali Ndume ya ce zai shigar da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙara a kotu in dai ta ciyo bashin dala miliyan 800. Ƙungiyar Musulmai ta ƙasa MURIC ta bayyana cewa ya kamata musulmi su janye wa Kirista neman kujerar shugaban majalisar dattijai. Hafsat Fage, matashiyar TikTok, ta bayyana cewa in dai shugaban Hisba na Kano ya aure ta Ibn Sina, to za ta daina TikTok. Kanin labaran kenan, yanzu zan karanto cikakkun su. A yau 28 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayu shekara ta 2023, ga labarai. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Muhammad Aliyu Ndume, ya bayyana cewa in dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ciyo bashin dala miliyan 800 zai kai ta kotu. Sanata Aliyu Ndume ya bayyana haka ne a jiya a wata hira da aka yi da shi a babban birnin tarayyar Abuja. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta ciyo bashin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin za ta cire, wanda ta aike da ƙudurin ga majalisar dattawa a farkon watan Afrilun da ya gabata. Kuma gwamnatin ta ce idan aka karɓo bashin za a raba wa al'ummar ƙasar har su mutum miliyan 50 da kuma raba magidanta. Sannan kamar yadda bankin duniyan ya bayyana, ya ce zai baiwa Najeriya bashi da zarar ta nema. Sai dai ana tsaka da haka ne sai aka jiyo dan majalisar Ndume yana mai cewa shi kuwa in dai gwamnatin ta ciyo bashin zai kai ta kara gaban kotu domin abin da zai yi ba zai yi kyau ba. Don haka in dai aka ciyo bashin zai jefa ƙasar a wani hali, kuma hakan ya saɓawa doka. Ya ci gaba da cewa akalla kuɗaɗen da za a ciyo bashin dala miliyan 800 ba za su isa a raba mutane miliyan 50 ba, kuma ko da za a raba musu kuɗaɗen zai kama ne naira 7,200. Kaga kuwa wannan ba za su amfanar da wani abu ba, kawai dai ana so ne a baiwa wasu su cinye kuɗaɗen, kamar yadda jaridar BBC ta rawaito. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya buƙaci hukumar EFCC ta binciki ministocin gwamnatin shugaba Buhari. Bello Matawalle ya bayyana haka ne a jaridar Daily Trust da yake mai da martani akan wasiƙar da aka aike masa da ita. Akan wasiƙar da aka aike masa da ita, hukumar da yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta EFCC ta aikewa da gwamnoni da suke shirin sauka daga mulki a ranar 28 ga watan Mayu haɗi da sanatoci wasiƙa ta bincikar su bayan ranar 28 ga wata domin bincike. Cikin waɗanda suka samu wasiƙar daga cikin EFCC da ta aikewa akwai Bello Matawalle na Zamfara, wanda ke kusa da barin gadon mulki jihar Zamfaran kan kuɗaɗe da ake zargin sa naira biliyan 70. A yayin martaninsa ga jaridar Daily Trust ya bayyana cewa EFCC ta binciki ministocin shugaba Buhari da kuma sauran ma'aikatan gwamnatin shugaban ƙasan Buhari. Ya ci gaba da cewa in dai EFCC za ta yi binciken, ta tabbatar ta yi akan gaskiya ba tare da an shigo da siyasa ko sarrai ba a lamarin. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya tabbatar da sabbin tufafi ga ɗalibai musulmai mata da ke makarantar sakandare da za su yi amfani da su. Sabuwar dokar za ta fara aiki ne a zangon karatu na farko a shekara ta 2023 da zuwa da 24. Daraktan makarantu a ma'aikatar ilimi ta jihar Bukar Mustapha Umara shine ya gabatar da hakan a Maiduguri, babban birnin jihar, a yau Alhamis. Ya ce sun yi shirin sauyawa ɗalibai mata musulmai na makarantar sakandare tufafi, musamman mata, don ci gaba da ilmantar da su da kuma ba su tarbiyya. Daraktan ya ci gaba da cewa wannan doka ce ga kowane ɗalibi.
Sannan tufafin sun hada da wando, riga zuwa gwiwa da kuma hijabi. Sai dai gwamnati ta baiwa ɗalibai Kirista zaɓi na sanya wanda suke so ko kuma wanda suka sauya musu. Gwamnatin ta ce ɗalibai dole su sanya kayan da aka sauya musu, musamman mata. Sannan sun baiwa shugabannin makarantu umarnin bin dokar tare da tabbatar da an yi aiki da ita ga kowanne ɗalibi. Ƙungiyar Kare Musulmi ta ƙasa Najeriya wato MURIC ta bayyana cewa ba tana goyon bayan Kirista ya kasance shugaban majalisar dattijai ta 10 a ƙasar. Shugaban ƙungiyar MURIC na ƙasa, Farfesa Ishaq Akintola, shi ne bayyana haka a cikin wata tattaunawar da aka yi da shi da 'yan jaridu. Ya ce sakamakon sa da sato kasa katsi da aka dinga yi a lokacin da ake neman tikitin shugabancin ƙasa a Najeriya. Ya ce hakan ya nuna akwai damuwa in dai aka bari musulmi ya zama shugaban majalisar dattijai ta ƙasa da za a yi a karo na 10. Ya ci gaba da cewa tun da dai ƙasa Najeriya ta samu shugaban ƙasa musulmi tare da mataimakinsa, to ya zama dole shugaban majalisa ya zama Kirista kuma daga ɓangaren kudanci. Akintola ya ce in dai ana so ƙasar ta samu zaman lafiya, to ya kamata a samu Kirista ya zama shugabanta. Daga ƙarshe ƙungiyar musulmi MURIC ta ce duk musulmin da yake neman takarar sa ta majalisa to ya janye wa ɗan takara daga kudu saboda ƙasa ta samu daidaiton musulmi da Kirista a ƙasa baki ɗaya, kamar yadda yake bayaninsa. Masu kallo, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a adireshin mu na yanar gizo akan Mujallar Matashiya YouTube, Facebook Mujallar Matashiya, sai Twitter @matashiya. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawa. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Road Safety ta bayyana cewa cikin shekara guda an samu mutuwar mutane 40,000 a Najeriya cikin shekara guda. Kamar yadda shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Dauda Biu ya bayyana a wani taro da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya na mako guda. Cikin bayanansa, shugaban hukumar na ƙasa ya ce mutane 40,000 ne suka rasa rayukansu a cikin shekara ɗaya. Sannan ya ce an samu mutuwar mutane akalla miliyan 1.300 a faɗin duniya. Sannan ya ce kuma mutane miliyan 50 ne suke samun raunuka a yayin da hatsarin suka faru. Dauda Biu ya ci gaba da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wannan taron ne sakamakon samar da hanyar takaita yawan hatsarin wanda aka shafe mako guda ana gudanarwa. Kamar yadda ya bayyana, ya ce an sanya wa taken taron ne na bana cewa yadda za a takaita yawan samun hatsari ga ƙasa kuma da duniya ma baki ɗaya. Sai dai nan ne muke haƙurƙurtar da amsa masu kallo bisa labarin hukumar da ya fita haɗi da kuskure a ranar Talata 16 ga watan Mayun da muke ciki. Matashiya TV. Shahararriyar 'yar TikTok ɗin arewacin Najeriya Hafsat Fage ta bayyana cewa in dai kwamandan Hizba na Kano ya aure ta, za ta daina yin TikTok ɗin. Hafsat ta bayyana hakan ne a jiya Laraba a wata hira da aka yi da ita a gidan radiyo na Freedom Radio. Ta ci gaba da cewa in dai shugaban Hizba na Kano Haruna Ibn Sina ya aure ta, za ta daina komai ta zauna gidan mijinta. Cikin kwanakin baya ne aka jiyo hukumar Hizba ta Kano ta baza jami'anta da su kamo Hafsat Fage domin irin abubuwan da take yadawa a manhajar ta TikTok. Kamar yadda hukumar ta bayyana, ta ce za a kama Hafsat Fage don rashin tarbiyyar da take yadawa. Sai dai a jiya lokacin da take hira da Hafsat a Freedom Radio, ta ce ita burinta ta auri shugaban Hizban don kuwa mutumin kirki ne kuma mai umarni ne da ai kyakkyawa don kuma yana hani ga mummuna. Hukumar hana faskauri kwastam ta bayyana cewa ta kama kayan magunguna waɗanda darajarsu ta kai naira miliyan 27 a ƙasa Najeriya waɗanda ba a musu rijista ba a jihar Legas. Da yake jawabi ga manema labarai, babban kwamandan hukumar Mr. Dera a birnin Legas a jiya Laraba ya ce jami'an su sun yi sumame ne ga wata babbar mota inda suka kama tarin magani kuma mara asali. Dera ya ce akalla jami'an su sun kama kayayyaki da suka hada da magunguna kuma waɗanda ba a musu rijista ba ga ƙasa. Sannan ya ce akwai waɗanda ba su da rijista da hukumar NAFDAC ta ƙasa bayan samun waɗanda suka lalace cikin magungunan. Sannan ya ce bincike da suka yi sun gano cewa maganin zai iya cutar da mutane waɗanda abubuwan tare da jawo matsala ga ƙasa. Ya ci gaba da cewa bayan duba kayan da suka yi musu sun haura darajar naira miliyan 27 da ake shigo da su. Sannan cikin maganin akwai waɗanda na ruwa ne, akwai na kwalba da suke cikin kwalba da kuma na ƙwayar magani, sai sauran irin nau'ukan magungunan amfani. Masu kallon mu, a nan labarai na wannan rana ya zo ƙarshe. Madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ya Balafagi nake cewa mu kasance lahiya.